أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin masai. Masai dai da muka sani, ba wai so kayi ba, masai wadda ake yin gini kawai a rufa ta aje a riƙa yin bayan gari a ciki. To za ta iya shafar so kayi ɗin ma, tunda ita ma dai zamanantar da aka yi. Wurin dai kawai da ake bayan gari. Ga abin da Sha Abdulgani Annabi sai yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 89, babul ha'i, babi da yake magana akan harfin ha'i, yake cewa ita masai a cikin mafarki da Larabci ana kiranta hammam. Wasu suka ce a'a, ai in mutum ya mafarkin masai biyan bashi zai yi kuma zai samu gushewar ɓacin rai, saboda in ka cire wani harafin za ka iya kiranta hammu ɓacin rai. To ka yake na hammamu in ka cire. Dama mafarki ana iya fassara shi da suna, ana iya fassara shi da aiki, ana iya fassara shi da yanayin guri da al'ada, ɗabi'a, addini da sauransu. Saboda haka mafarkin masai ya danganta da yanayin abin da ke ciki, matsuwa da kai a wurin da za a zauna ko a tsugunna ko kuma wani abu makamancin wannan. Wani lokacin kuma ana fassara mafarkin masai da jinya. Masai ta zama maka alkhairi ko shari, bawan Allah da kai mafarki, sai dai ka biyo mu a ainihin lambobin mu da muke sa a editing, don ta haka za a iya gane hakikanin zai zama alkhairi ko shari a gare ka. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.